Akramakallahu, sai tambayoyi. Akramakallahu, mai tambaya yana cewa idan Allah ya wa mutum rasuwa, sai hankalin mutane ya ɗauka, aka rufe shi, ba a samu mai sallah ba, sai bayan an dawo gida sai aka tunda ba a mai sallah ba. Ya ce ana akramakallahu, ya hakoma makabira za a tone shi a da shi waje a mai sallah, ko akan kabarinsa za a yi sallah?
To, kamin amsa tambayar, kace an ka shagaltu ba a mai sallah ba, aka kai an ka ruhe. Ka san an wa wani tambaya, an ka ce an yanke zakara. Da an ka yanke zakara, sai zakara ya miƙe. Shin kaka za a yi? Sai ce anya ko zakara na? Alhali mai tambaya abin da ka tambaya shi miya hukunci. Shi ko sai ya ɗauke hankalin mutane ce anya ko zakara na? In zakara na mana. To yanzu shi Malam Haruna ya ce wai mutum Allah ya mai cikawa, amma an ka shigaltu, an ka ci ciwo ɗaya, an kai makabarta, an ka rufe, ba mai sallah ba. To idan an ka rufe shi, in an ka zo sai a mai sallah akan kabari ne. Wasu malamai sun ce inda da ruhe shi na an ka tuna an ka ta yi, ana iya idiraki a hissuwa yi sannan a mai. Wasu ko sun ce a'a, in ana son tagayyuri ne, to sai a mai sallah akan kabarinsa. Allah gana da mu.
Akramakallahu, sai wata mata mai tambaya tana cewa idan an ka yanke zakara, akramakallahu, idan an ka yanke zakara an kawo mata gida, sai ta sa cikin ruwan zahi ta cuɗan ya shaka don gashi ya ɗebe. Ta ce sai wani malami ya ce wannan zakara ba a cinsa. Tana son a yi mata bayani me wannan hukunci.
To amma ita ko ta rago, mallamin nan da ya ce ba a ci, sai ta ce mai don me koko? Amma mallami, amma mallami ya faɗi, ni an to an tambaye ni. To mallami ya kure, ana ci. Abin da yake magana cewa in za a yanka kaza, in ana ganin tana cin najasa, a ajiye ta takwan kwana 2 ko 3 ta tuce wannan abin kashin, don kada a yanke ta a sa cikin ruwan zahi ya zama wannan najasa ta game naman. To ƙa'idar shari'a ta halatta da cin kaza, ba ta hana a yanke ta ba ko a sa cikin ruwan zahi ko a cikin mido a hige. Sannan jinin da an ka yanka kaza, wannan jinin don ya taɓa jikin an ka wanke kuma bai hana ci ta. Domin ko yukar da aka yanka, an ka yanke wanga, kame a yanke wanga, an ka shahe jinin ba tare da an wanke ba don kai yuka ya lalace, malamai sun yi rangwame. Ko yuka ana iya shahe ta li ifsadihi min dami haramin a yanka, don al'adar yuka ana wanke ta da ruwa, kai na dalashewa. Saboda haka yana da kyau mutane su san wannan. Illa iyaka yan cikin in an ka cire, to ai hankuri da su inda an yi haka, amma bai ɓata nama. Allah ganar da mu.
Akramakallahu, sai ta ci gaba da cewa to idan mai mota ya buge rago, sai ga hanjinsa waje, amma ragon bai yi da mutuwa ba, ta ce ana iya yankewa a ci?
To akwai manahizu guda biyar, in sun kazartu ga dabba ba a ci. In unfi zan manafizun in unfi zan muqatilun fatujma'u fi khamsatin wa hayna kha'u yaqadau wa hori awdajun dimagun nushura ka hushwatin aw saka musurwani jara. Kun ga na jawo farko abin yayi shuko? A'a, yau da gobe. To in an ka in abu mazarta, in abin nan mazarta ya zartu ga ɗai daga cikin waɗannan guda biyar, to ba a ci, sai dai a yas. In an ka take dabba ko an kashe ko wani abu ya faru ga dabba, laka ta kace.
Ko jiyoji sun ka karkace, ko ƙwalluwa ta wace, ko kayan ciki sun ka wace, ko uwa hanzanya ta hude. To duk waɗanga ko ba a yanke mutuwa zai yanka ne taimaka mutuwa na. Wannan a masaban Malik ba a ci don a kare mutane kasu ci motsai. Amma a masaba Imamu Abu Shafi'i, in dai ana iya zuwa a yanke bai mutu ba, to ana yin maza maza. To amma dai su Malikiya sun ce taimaka mutuwa na, don haka kawai ko an yanke a kai daji a yas, kuma shi abin da ya cancanta don a kare mutane daga cin motsai. Don yan an ka buɗe wa kafa wa kowa, to wani mai makwado yana da dabbobi ne, dabba ta yana mutuwa, ya maza maza ya yanke ya kai muku, ya ce a sai a ci, sai a yanka. To Allah gane da mu.
A akramakallahu, sai mai tambaya ta ƙarshe na cewa idan mace cikin ta ya faɗi, ɗan bai isa haihuwa ba, sai Allah ya kawo cikin sai ya faɗi, ta ce a nan za ta yi wankan haihuwa?
Allah nifasi na.
Cikin ya faɗi.
Shi na ai ya ce wannan jinin nifasi na. Eh, nifasi na. Ko ijihali nifasi na, balle waɗo ciki da abin nan. Ijihali a kare ciki da ƙarfi. Bayan haka nan. To ko shi wannan injini ya ɗauke, za a yi wankan abin nan nifasi, sannan kuma ba a sallah. Wannan jinin da ka zuba duka nifasi na. Saboda haka abin da ake kira nifasi khurujul hamli. Nifasi na. Allah gane da mu.
A akramakallahu, Allah ya saka ma da ainihin alkhairinsa. Kamin gabatar da wanda zai yi addu'a, insha Allah ranar alamin mai zuwa akwai walima ta Jega Local Government a shiya ta buɗe bayan sallar isha'i. Sannan kuma kada a manta da karatun Izziya wadda shugaban malamai na Jega Local Government ke gabatarwa a masallacin Birnin Yari insha Allah, da kuma karatun 'yan haya ranar Talata wanda malam ke gabatarwa a masallacin 'yan haya, Allah ya ba da ikon tahiya, da kuma ran Laraba karatun da ake gabatarwa a masallacin Gobirawa, Allah ya taimake mai ba mu nasara, da kuma karatun Riyadus Salihin, Allah ya taimake.